Yau aka kammala jigilar maniyyata aikin hajji a Najeriya. Gwamnatin jihar Filato ta ɗage dokar hana yawo a Mangu. Mafarauta sun tsinci gawar 'yan bindiga a dajin Kaduna. Blinken na ziyara a Masar domin inganta yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Hukumar Alhazan Najeriya wato NAHCON ta ce a yau Litinin ne za ta kammala kwashe maniyyata zuwa ƙasa mai tsarki. A daidai lokacin da hukumomin Saudiyya suka sanar da rufe filin jirgin Sarki Abdulaziz da ke Jidda. A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara. Hukumar ta ce jirgin ƙarshe na maniyyata zuwa aikin hajji na shekarar 2024 ya tashi daga Abuja da sanyin safiyar ranar Litinin inda ya nufi Madina. Ana dai sa ran cewa jirgin ya ɗauki kimanin alhazai 211 daga Zamfara da Sokoto da Kebbi da Bauchi da Abuja da kuma Neja, tare da rukunin ƙarshe na jami'an aikin hajji a cikin jirgin na Flynas. Hakan ne ya kawo ƙarshen jigilar alhazai na bana zuwa Saudiyya, inda Aero Contractors za su kammala jigilar alhazai masu zaman kansu da ƙarfe 2 na rana a yau, in ji hukumar. Ana kuma sa ran kamfanin Aero Contractors masu jigilar maniyyata masu zaman kansu su kammala jigilar maniyyatan da ƙarfe 2 na rana a ranar 10 ga watan Yunin 2024, kafin rufe filayen jiragen sama na Jidda da Madina don gudanar da ayyukan jigilar alhazai masu shigowa. Dangane da kuma shirin komawa Najeriya bayan aikin hajjin na bana, hukumar ta ce za ta fara ne a ranar 22 ga watan Yuni, bisa tsarin waɗanda suka fara shiga su ne za su fara komawa. Gwamnatin jihar Filato ta bayar da sanarwar ɗage dokar hana yawo da ta saka tun a watan Janairun wannan shekarar a ƙaramar hukumar mulki ta Mangu da kewaye. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang shi ne ya saka dokar hana fita har na tsawon awa 24 a kowace rana bayan wani hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a hukumar wato a ƙauyukan Funshit da Sabon Gari, inda suka kashe aƙalla mutum 13 tare da jikkata ƙarin wasu baya ga ƙona gidajen jama'a da dama. Gwamnatin Plateau ta bayyana cewa an saka dokar ne domin samar da cikakken tsaro da zaman lafiya tsakanin ƙabilu daban-daban da ke faɗin jihar. To a nan kuma, kimanin mako guda bayan da aka gano gawarwakin mutane uku da ake zargin 'yan bindiga ne da suka faru wato da suka fara ruɓewa a dajin Nasarawa Azara da ke ƙaramar hukumar Kaciya, bayan da sojoji suka kai samame a maɓoyar 'yan bindigar, an sake gano wasu gawarwaki biyu a dajin Kuchimi da ke maƙwabtaka da ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Da yake tabbatarwa wakilanmu faruwar lamarin a ranar Lahadi, wani mazauni garin Ɗanjuma Sale Ya ce mafarauta ne suka gano gawarwakin a safiyar ranar Litinin. Ya bayyana cewa a farauta, wato mafarauta da suka gano gawar sun zo suka kai rahoto ga basaraken ƙauyen. Ya ƙara da cewa da jin haka wasu mutanen ƙauyen suka tattaru zuwa dajin suka ga gawarwakin da tuni suka ruɓe. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai ba a samu kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba, ASP Hassan Mansur ba, ballantana ya tabbatar da faruwar wannan lamarin. To a ƙasashen ƙetare kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Masar domin samun goyon bayan 'yan yankin ga wato yankin ga yarjejeniyar zaman lafiyar Gaza da shugaba Joe Biden ya gabatar kwanan nan. Wannan ziyarar dai ita ce ziyara ta takwas da Blinken ya kai yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan ɓarkewar rikicin Gaza. Blinken zai gana da shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi kafin ya tattauna da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Litinin. Masu shiga tsakani a yankin ciki da wato har da Qatar sun shafe watanni da dama suna ƙoƙarin sasantawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Netanyahu ya ci gaba da jajircewa wajen ƙin amincewa da duk wani tsagaita buɗe wuta har sai an wargaza sojojin Hamas da kuma sako duk waɗanda aka yi garkuwa da su. Ko a ƙarshen makon da ya gabata, sojojin Isra'ila sun kuɓutar da wasu mutane huɗu da Hamas ta yi garkuwa da su bayan ƙazamin faɗa da Hamas ɗin a cikin da wato a ciki da wajen sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Blinken na da burin yin amfani da ziyarar tasa domin shawo kan shugabannin Larabawa da su matsawa Hamas lamba ta amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da sako mutanen da aka yi garkuwa da su da Amurka ke matsawa. To duka-duka ƙarshen labarun kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, ke cewa da ku kasance lafiya.